Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ya kalli ɗakinta ya ninka nashi sau 10. Amma sai da ya yi tunanin tsarinsa a ransa. Kusa da ni a bakin gadona ya zauna, kallona yake har cikin ransa yana jin tausayina. Wato dan na sha poison shine ita ma za ta sha ko? Wannan yarinyar ba ta da kai. Ya yi ƙaramin tsaki, idon shi na daɗa observing siraran yatsun hannayenta. Har ya riƙo yatsun nawa zuwa nashi yana massaging gently, yana min tausa cike da kulawa. Tun ina jin daɗi har barci ya ɗauke ni. Shi kuwa kallona ya ci gaba da yi, don yau ne rana ta farko da ya fara jin zai karɓe ni a rayuwarsa. Sai da ya shafa kusan minti 15 sannan ya shiga ya gyara min zaman filo a kaina. Yana kallon super cute fuskata yana maganar zuci. Zai iya karɓar wannan yarinyar a matsayin ɗaya daga cikin family ɗinsu. But kamar ya bata kalma sai ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Okay my sister." Ya sauke ajiyar zuciya ya jawo bargona mai laushi ya kuma rufe ni. Rage min wutar ɗakin ya juya zai rufe min ƙofa. Ai kuwa yana sa ƙafarsa ƙofar ɗakina caraf suka haɗa ido da Sadat da Subaya. Dukansu suna masa wani irin mugun kallo. Ɗauke kansa ya yi sannan ya ja ƙofar ya rufe, bai ma sake kallon gefensu ba. Ya yi yunƙuri zai wuce. "Khaldun, please stop." Muryar Subaya ya dakatar da shi. A take ya juyo, ba yabo ba fallasa ya kalle ta. Daɗa matsowa ta yi tana kallon shi. Me yake faruwa? Me ka yi ma Nur? Me kake yi a nan gurin? Bai amsa mata ba, wani kallo dai ya watsa mata don ya lura hankalinta a ɗan tashe yake da ta mashi tambayar. Ita kuwa cike da kallon tuhuma ta sake maimaita tambayar nata, wanda ya daɗa jefa shi cikin mamaki, sai ya ce, "Kamar yaya? Me kike so ki ce?" Sadat ya saka baki yana cizon leɓɓansa gwanin ban haushi. Aka ce me kai mata? Ko kana tunanin ban ganka ba ne? Na ganka yanzun nan ka ɗauko ta a hannu kamar ma ba ta motsi ko? Ai na gaya miki. Dukan ta yayi. Jin hakan ya daɗa sa hankalin Subaya ya tashi. Ta san Khaldun bai taɓa dukan mace a rayuwarsa ba. Tamkar marasa aikin yi haka ya ɗauke su. Gani yake ma bai da lokacinsu. Wani kallon sama da ƙasa ya yi ma Sadat ɗin ba tare da ya nuna alamun wani abu ya taɓa ransa ba. Ya juya musu baya dukansu ba tare da ya ce musu komai ba. Zai bar wajen. Arm ɗin shi Subaya ta yi saurin riƙewa. Muryarta cikin ɓacin rai ta ce, "Khaldun, zan fa haɗa ka da Dad muddin ba za ka gaya min komai ba. Ina so na sani. Ina so in san me ka yi wa Sista Bahiya." Sai ya fincike hannunsa ya haɗe ransa sosai, wani kallon rainin hankali ya bi ta da shi yana taɓe baki. Irin ko a jikinsa bai san me ma suke yi ba. Hakan kuwa na daɗa ba su haushi. A harzuƙe Subaya ta riƙo hannunsa again ta ce, "Me yasa ba za ka yi min magana ba? Ka fara irin shirinkan nan ko? Kawai ni ka faɗa min yanzu kafin na shiga ɗakin nan na duba da kaina. Kal, me kai mata?" Muryarta tana rawa kamar za ta yi masa kuka. Sadat kuwa har wuya yake, sai tsaki yake shi kaɗai yana jinjina kai. Wani miskilin kallo ya mata na 2 seconds sai da ma ya gyara tsayuwar shi. Yana mai sakaye hannun shi a cikin aljihunsa kafin ya ji a ransa zai iya responding. A ranshi yana matuƙar ƙaunar Subaya, amma ya kasa sanin dalilin da ya sa ba zai taɓa samun jituwa da halayen mijinta ba. Kuma ya sani sarai Sadat yana famfa da maganganu a kansa. Wani ƙaramin ɓoyayyen ajiyar zuciya ya sauke, bai ce uffam ba, sai ya dawo ya buɗe musu ƙofar ɗakin da Bahiya take. Dukan suka hango ta a lulluɓe. Tana baccinta. Bai kalle su ba amma ta san da ita kawai yake maganarsa. Ya ce, "Bacci take yi kuma ni ban san me kike cewa ba. Yanzu zan iya tafiya koko?" Ɗan lumshe ido Subaya ta yi tare da sauke ajiyar zuciya, ta ɗan kalle shi cikin taushin murya ta ce, "To me kake yi a nan ɗin?" Sai ta kalli fuskar Bahiya duk ba ta jin daɗi. Khaldun bai ce uffam ba don ya tsani raini.
Bata san duk abin da take faɗa yanzun ba, wanda baya ɓata masa rai ba. Yau shi ne za ta sa a gaba da tsiye kamar ƙaramin yaronta? Wani miskilin murmushi ne ya so ya kuɓuce masa. Irin ga ni mugu in na shigo waje ba alheri ba ko? A ransa ya ce ba laifinki ba ne sister. Na san wannan shashashan ne yake gurɓata miki tunani, amma zan yi maganinsa kwanan nan. Ɗan hararar ƙasa ido ya bi shi da shi, very useless guy, ya furta cikin ransa sai ya juya ya bar sa a nan. Subaya da Sadat ne suka ƙarasa shiga ɗakin suka duba Bahiya. Har munshari take kamar ta jima a kan gadon tana barci, sai abin bai yi ma Sadat daɗi ba. Ya so ya ce yau an kama Khaldun da laifi mai ƙarfi a kan Bahiya. Sabida yana so Subaya ta ɗaga hankali sosai ta kai maganar wajen dad ɗinsu, ko don a raba ta da side ɗinsa na har abada. Sai ga shi babu wani proof har suka bar ɗakin. Ban farka ba. Sadat bai kuma cewa uffam ba har suka koma side ɗinsu. Wanka ya faɗa yana mai sakar ma kansa ruwan shawa mai ƙarfi yana huci yana maganganu kamar zararre. Na so a ce wannan wawan ya faɗi asalin me ya faru akan juice ɗin da na sa masa poison a gaban Subaya. To me ya faru ne? Ni ko kaɗan ban gane komai ba. Cike da huci mai zafi ya buga hannun shi akan shower wall yana maganar zuci sama. Ransa bai yi daɗi ba. Cikin ɗakin kuma Subaya ce akan vanity table tana lailaye jikinta da night toners sai gashi ya fito daga wankan. Bai ko kalle ta ba ya ci gaba da tsantsame jikinsa dan a yanzu tunanin yadda zai ɓullo da wani abun duk ya gama sha masa kai. Har ta taso ta dafa shi ma bai sani ba. Darling, cikin sanyin murya ta kalle shi. Shi kuwa hannunta ya ɗan sauke kaɗan ya ce menene? Ya kuma ɗan ja tsaki a gajiye ya ɗaure fuskarsa. Ɗan shiru ta yi kamar wadda ta sha jinin jikinta can kafin ta ce me ya faru ne Sadat? Sai na ga kamar hankalinka baya nan. Kawai ya ce a'a ba komai, tunani nake yi ne. Kuma ma komai ya wuce don ba na son na cika miki shishshigi akan harkar ɗan uwanki. A ɗan dame Subaya ta ce kamar yaya shishshigi? Shi kuwa kamar jira yake nan ya jiyo da ƙwarinsa ya kalle ta. Subaya, in faɗa miki gaskiya? Egon Sa'ud ya yi yawa. A ranta ta ce what? Shi kuwa sai faman zuba yake, ko gani yake kamar dan yana commanding four ko gani yake dan yana commanding 4,000 troops a filin yaƙi, sai kowa ma ya zamto yana tsoronsa. Ni ɗin nan ma na girme shi amma kina ganin yadda yake raina ni, kawai bana son tsayar mashi ne sabida ni na san darajarki. Ina son farin cikinki. Amma kalle ni baby, ya kamata ki sa ido sosai fa. Ni dai ina jin tsoro da yarinyar nan Bahiya. Ita yarinya ce bai kamata a zuba mishi ido yana cin zarafinta haka ba. Subaya kan ma ba jin sauran bambamin ta yi ba. Cike da yadda ya zagi Khaldun ɗinta ta numfasa fushinta. Amma sai ya ce babu abin da ya mata. Sadat, na san Khaldun bai amince da ita ba tukunna. Amma na san shi baya min ƙarya. Inda ya yi mata wani abin da na tambaye shi ɗazun zai faɗa min please. Ya kamata ka fahimce shi. Khaldun fa ba kamar yadda ka ɗauke shi ba ne ba. Ba zai taɓa iya dukan wata ƴa mace ba, so please relax ka fahimce shi. Wani roro da ido Sadat ɗin ya yi mata kallon sama da ƙasa. Ai dama na san haka za ki ce. Sai ya miƙe tsaye ya haɗa hannunsa. Look Subaya, ni fa lauya ne kuma na san me nake yi. In ke kin yarda da shi ni kam ban yarda da shi ba. Akwai dai wani abin da yake faruwa. Tare da ke fa muka gansa a bakin ƙofar ɗakin yarinyar yana rufe mata ƙofa. Wai me yasa kike son ɓoye laifin shi ne? Ita ma miƙewa tsayen ta kalle shi ta ce no darling, ba maganar ɓoye laifi ba ne. Da ni da kai mun ganta lafiyar ta lau. Bai bari ma ta gama ba ya ce to ya isa. Ki ajiye wannan maganar a gefe mana. Sai yaya in mun ganta haka? Ba hakan yana nufin bai yi mata komai ba. Ai bacci take yi ko? So, ta yaya za ki tabbatar da cewa babu abin da ya faru? Taɓe baki kawai Subaya ta yi ta ce, to sai a jira gobe a ji daga bakinta. A zafafe ya mayar mata da amsa, ni kuma ina tabbatar miki da za ki ji saɓanin labarin daga wajenta. Domin ina da tabbacin Khaldun ɗin naki ya yi ma yarinyar nan wani abu, kawai ba zai faɗa miki ba. Cike da damuwa Subaya ta sauke ajiyar zuciya ta ce okay enough Sadat. Khaldun ɗan uwana ne kuma na yarda da shi. Ya kamata mu ajiye maganar nan haka. Shi kenan ni zan tambayi Bahiya gobe. So, za mu iya kwanciya?
Tsabar haushin da ta bashi, wani tsaki mai sauti ya ja ƙasan wuyarsa ya ce, "Ba na cikin wannan yanayin." Ya daɗa harɗe ransa ya buɗe closet yana ƙoƙarin jawo pajamas ɗinsa zai fice. Murmushi ta cike da mamaki ta ce, "Sadat, ka sassauta haka please. Ya isa haka." Sai ya tsare ta da hannu yana jefa mata mugayen yatsune yana bambami. "Ni kar ki ishe ni, na ji, ai Khaldun ɗan uwanki ne, shi kaɗai ne yake da iko da ke. Sai kuma ki kira shi yanzu ku kwana tare. Ni na fita." A hargitse ta daɗa ɗagowa cikin mamaki tana cewa, "Me yayi zafi haka?" Ko kula ta bai yi ba ma ya ja mata ƙofa aka bar ta tana kiran Sadat darling. Duk yana jin ta hakan bai kula ba, ya bar side ɗin ma gaba ɗaya. Iya bayani ta yi mishi amma gaba ɗaya ɗayan ya ƙi ya saurare ta. Ta kwanta ba ta cikin farin ciki. Zuciyarta cike da zummar warware wannan matsalar. Ta san kuma hanya ɗaya ne kawai zai jawo hakan shi ne in ta ji bayanin abin da ya kawo Khaldun side ɗin Bahiya a gobe. Washegari da safe ma iya ƙoƙari Sadat ya yi don ya nuna mata laifin Khaldun, amma da shike ba ta gani da idonta, tana tsoron sake tuhumar Khaldun kai tsaye ba tare da ta ji nashi fashin baƙin ko na Bahiya ba. Ɓangare na kuwa da safe ina farkawa na shiga toilet a gurguje na ɗauro alwala na yi sallah. Ban ma yi wanka ba tsabar yanda na ga time ya tafi, so ban tsaya ko ina ba sai side ɗin Khaldun. Na fara haɗa masa breakfast normally, a raina ma ko tunanin abin da ya faru da ni jiya ba na yi. Bread halwa da sauce Indian egg masala na yi, sai da na rasa wani irin juice zan haɗa masa. Gaba ɗaya cike nake da tsoro don ban san asalin musabbabin abin da ya sa shi tarin jiya ba. Amma dai na yi tunanin mango juice akwai poison ko hala ya yi expire ne oho. Ni dai tunda na tashi na ji ni garau sai ban damu ba. But amma da na kautar da wannan matsalar sai na tuno da wani recipe ɗin smoothie wanda da hannuna ma zan iya yin sa ba sai na yi amfani da wani processed drink ba. Da sauri na buɗe fridge na fara dube-duben ingredient ɗin haɗa shi. Nan na ɗauko ayaba guda ɗaya na saka a freezer na ƙara masa ƙarfin sanyi don kuwa so nake ayabar ya yi ƙanƙara sosai. A nan na fito da green matcha tea powder na ɗebi kofi ɗaya na haɗo da ground flaxseed rabin teaspoon da kofi guda na fresh almond milk. Ko da na je ina shirya tray ɗin jan dining ban sani ba ashe tsaye daga bayana yana ta kallo na. Na san dai ya ɗan ji dama-dama da ya ga na warke, amma fuskarsa ba ta nuna hakan ba. Ban san yana bayana ba, don haka da muka yi ido biyu sai na yi saurin kawar da idanuna cikin sanyin jiki, haɗe da tuno duk abin da ya faru jiya tsakanina da shi. Wani ɓoye murmushina na yi sannan na ce, "Ina kwana?" Sama da ƙasa ya kalle ni. Ko ya amsa ko bai amsa ba oho, don ni dai ban ji ba. Zama ya idanunsa na kan wayarsa yana latsawa, ni kuwa coconut matcha smoothie ɗin na fara serving ɗinsa a cup. Da haka ya ɗauki cup ɗin ba tare da wani tantama ba ya shiga kurɓar abinsa. Abin ya matuƙar bani mamaki. Hakan yana nufin Khaldun Sa'ud ya yarda da ni, ko don ya gani ma na sha drink ne. Ni dai sosai na ji daɗi a raina. To har na juya plate kenan zan zuba mishi sauran abincin sai na ga ya ɗago fararen idanun shi ya kalle ni. Sai kuma juyawa ya dubi seat ɗin gefensa. "Sit," ya furta yana ƙure ni da wani maƙalallen kallo mai tafe da ƙasaitar da ta kafa tarihi a raina. Tunani mamaki ya balbale ni, don ban san ko na ji abin da ya faɗa da kyau ba ne ko ban ji ba. Amma dai na san baya maimaita magana. Ai na ji an ce babu mai zama da shi a nan sai Jahan. Dan ko abokinsa Shaharu da ya zo ma ban ga ya zauna da shi a nan ba. Tsaye na ina murɗa hannu cikin ruɗani, ina dai so na tambaye shi don na yi clarifying, amma kuma na san Khaldun baya maimaita magana. Kawai sai na fuskanci gara dai in shiga cikin hatsarin nan, sai na matso kusa da shi na ja seat ɗin na zauna a ɗan ɗofane. Shi kam bai ma san ina yi ba. Ya ajiye cup ɗin smoothie a kan tebul ya kalli fuskata da ke ɗan sunkuye. Da wani irin daddaɗan muryarsa ya ce, "Serve." Ban ma san lokacin da na ɗago ba. But ganin tuni ya ɗauke kansa ya mayar kan wayar sai ni ma na shiga serving ɗinsa daga inda nake a zaune. Halwa bread ɗin na fara ajiyewa kafin na bi da South Indian egg masala a gefe. Ganin ya rabin smoothie da na sa ya sa na ƙara zuba mishi wani, shi dai bai ce min uffam ba har na gama. Daga nan wayarsa na ga ya ajiye a gefe sai ya turo min plate ɗin abincin gabana.
Tsoro ya sa ni raurau da idanu. Tunanina ko abin da na yi jiyan ne za a yi min hukunci. Amma kuma sai na tuna ai ya yafe min. A take na ji na shiga ruɗani, na fara tunanin ko dai bai yarda ba ne. Ban ko gama haukar tunanin nan ba na ga ya juya another plate ya ajiye a gabansa. Cikin salon da ban yi zato ba na ga yana serving kanshi da kanshi. Waje idanuna suka fito suna raurau da kansu, ina ta satar kallon shi, bai ma san da ni ba. Duk mamakin shi ya ƙure min tunanina. Bari ma yadda na ga salon da ya zuba abincin a plate ɗinsa. Simplified and classic, cikin iya tsara space tamkar tsohon wanda ya ƙwarance a aikin dafe-dafe, wanda ko ni na san ban iya ba. Yana gamawa kuwa ya daɗa gyara zaman shi. Loma biyu ya yi masu kyau kafin ya ɗago ya kalle ni. Fuskarsa a ɗan ɗaure ya ce, "Eat." A ruɗe na yi saurin cewa okay, hannuna tuni ya ɗaga spoon da fork ɗin. Amma ban iya komai da shi ba sai muka ji sallama a kanmu. Jahan ce da kanta ta shigo, don haka a take na yi yunƙuri zan miƙe tsaye, ban ma lura da shigowar Subaya da Sadat ba. Sai da Khaldun ya ɓalla min wata harara da ya maida ni kan seat ɗina ba tare da na yi niyya ba. Spoon da fork ɗin na ɗauka, idanuna a ƙasa na shiga juya abincin cikin fargaba, dukansu fuskarsu sai da ya nuna alamar mamakin ganin mu a hakan. Ga kuma abinci a gabana. Jahan tana tunanin wannan gaskiya ne? Ta ɗan kalle mu da kyau dukanmu. Na daɗa sunkuyar da kaina cike da ladabi da sanyin murya na ce, "Good morning, Mom." Sai da ta ɗan dafa kafaɗata da sauri ta ɗago ni, ni kuwa sai cire idanuna nake. Tsabar bugun ƙirjina. Nur, kina lafiya? Ashe jiya baki ji daɗi ba shine ba za ki zo ki faɗa min ba? A yadda ta yi min magana cikin tsananin kulawa duk sai na rasa me zan ce mata. Sai kawai na yi mata shiru. Cikin ƙasaita mai nuna sanyin ɓacin rai Khaldun ya ce, "Mom, please." Alamar an yi disrupting ɗin breakfast ɗin shi kuma bai ji daɗi ba. Jahan dai bata ce masa komai ba, ta narka masa kyakkyawan idanunta akan nashi. Lips ɗinta ɗauke da miskilallen murmushi mai masa alamar ya dakata mata. Yana ɗauke idanun shi ta ɗan dafa shi ƙasa-ƙasa ta ce mashi, "A yi haƙuri. Dole ne ya sa ni na zo nan, Khaldun. Na zo ne in duba lafiyar daughter." A ɗan yangance ya ce, "Ba yanzun ba Mom, karyawa muke yi. Sannan kuma ina buƙatar iska." Wannan magana da su Subaya yake. Ni kuwa wannan phrase ɗin nasa na karyawa muke yi ya sa na ɗago da kyau na kalle shi. Ya sa na ɗago da kyau na kalle shi. Jahan ta san halin shi sarai. Don haka bata tsaya maimaita abin da Subaya da Sadat suka faɗa mata a kan shi da safen ba. Ita ma zama ya tai tare da mu, cikin ido ta dube shi ta ce, "Aban, kana nan lafiya?" Da kamar zai amsa sai ya basar abincin shi ya ci gaba da ci, bai ko kula ta ba. Ta kalle shi ta ɗan kalle ni sai ta yi murmushi. Sadat ma ya kalli Subaya, ita ma ta kalle shi, abin ya matuƙar ba su mamaki. Wani shiru ne ya ratsa wajen, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. A bazata Khaldun ya saki wani muskilin murmushi wanda ko lips ɗinsa ba su san ya yi shi ba. Sai ya kaɗa kansa ba tare da ya sake idonsa ba. Allah kaɗai ya san me ke gudana a ransa a time ɗin. Abincinsa yake ci ya haɗe ransa. Sadat da ya ga na yi tsuru-tsuru ba na iya motsi a gaban Sa'ud da Jahan, sai ya lafe ta kunne ya ce ma Subaya ta je ta ɗago ni a tsakiyarsu. Saboda ya kula da razanar da na yi. Babu musu kuwa Subaya ta ƙaraso, don ita kaɗai ta san wahalar da ta sha wajen shawo kansa da safen nan. Tana kuwa dafa ni Khaldun ya ɓalla mata wani mugun harara. Amma da shike ta ga Jahan a gabansu sai ta share shi ta ce min, "Get up, little sister. Wa ya ce miki ki zauna a nan ɗin? Zo mu je ɗaki." A hankali na ɗago na kalle ta, sai na ga tana ƙoƙarin jawo hannuna. Wani ƙarar "Stop it" ɗin da muka ji sai da ya sa ta sake ni da sauri ta kalle shi, idonta a tsorace. Ki ƙyale ta ta yi breakfast. Sai ya ɗan saukar da murya ya bi ta da kallo da gaske yake. Wani mamaki ne ya turnuƙe su bayan har ta kasa cewa komai, sai kallon shi da take ta yi ita ma. A gefe kuma baƙin ciki, haushi da ruɗewa ya hana Sadat cewa uffam. Subaya kamar za ta yi kuka ganin duk na razana. Jahan da ke lura da shi ta ce, "Please ka bar su tafi mana. Na ga kamar ma ba cin komai take yi ba." Bai jira ta ƙarasa ba ya ɗago spoon ɗinsa ya ɗebo abincin yana kallon Jahan ɗin ya ce, "Za ta ci mana." Sai ya juya gare ni cikin jan aji da salon yin wasa da tunaninsu. Nan ya kawo abincin daidai saitin bakina, a hankali ya ce min, "Open."
Cak wajen ya ɗauke da ji. Jama'a masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha ruwa lafiya.